Labaran barka da asuba.
Gwamnatin jihar Kano ta ga wani ƙudurin dokar daƙile gurɓacewar muhalli a gaban zauren majalisar dokokin jihar Kano. Gwamnatin tarayya ta yi maraba da matakin da ƙungiyar al'ummar Ibo ta ɗauka na samar da tawagar lauyoyi waɗanda za su sanya ido kan shari'ar Nnamdi Kanu. Jam'iyyar PDP ta garzaya gaban wata babbar kotun tarayya tana buƙatar a sauke gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle daga kan kujerarsa. Da ƙetare, an jibge jami'an tsaro a manyan biranen ƙasar Afirka ta Kudu domin daƙile masu zanga-zangar ƙin jinin ɗaurin da aka tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Yau take Talata, 2 kenan ga watan Zulƙada ko kuma Zulhijja, 3 kenan ga watan Zulhijja shekara 1442 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara, 13 kenan ga watan Yuli na shekara 2021 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin jihar Kano ta gabatar da wani kudirin dokar daƙile gurɓacewar muhalli a gaban zauren majalisar dokokin jihar Kano, a wani mataki na magance jibge shara ba bisa ka'ida ba da kuma yin gine-ginen gidaje akan hanyoyin ruwa a jihar nan. Kwamishinan muhalli na jihar Kano, Dr. Kabiru Ibrahim Getso, shine bayyana hakan a Yahaya Gusau da ke cikin birnin Kano yayin aikin yashe magudanan ruwa na shekarar bana domin magance afkuwar ambaliyar ruwa da damunar bana. Kwamishinan ya ce da zarar kudirin ya zama doka, zai magance matsalolin da suka shafi jibge shara barkatai a wuraren da ba su kamata ba da kuma yin gine-gine akan hanyoyin ruwa. Yana mai cewa kawo yanzu gwamnatin jihar Kano ta kwashe tarin shara ta sama da manyan motoci guda 1,000 a cikin makonni 4. Dr. Kabiru Ibrahim Getso ya kara da cewa an yashe wasu magudanan ruwa da suke jihar nan, inda ya bayyana cewa kamar ta kwarin Gogau da shataletalen Triumph da kuma na Babban Gwari, wanda hakan ya sa har kawo wannan lokaci ba a samu ambaliyar ruwa a damunar bana ba.
Akwai doka da gwamnatin jihar Kano take yi ta wato kare ko hana gurɓatar muhalli, wanda a halin yanzu dokan nan tana majalisar dokoki ta jihar Kano, wanda muna sa rai in Allah da za su duba wannan doka akan lokaci su sahale yanda mai girma gwamna zai sa hannu akan dokar nan, wanda an yi tanaje-tanaje daban-daban, wanda ya hada da zubar da shara barkatai din, wanda ya hana da gini akan magudanan ruwa, wanda ya hada da abin da ya shafi yin bahaya barkatai da dai sauran al'amura da suka shafi muhalli, wanda da zarar dokan nan an sa mata hannu za mu yi amfani da.
Ya ce a yanzu an kwashe tarin sharar da take a waɗansu wurare wanda suka yi shekaru 10 ba a taɓa su ba.
To wani
Ƙaramar hukumar Fagge wuraren da kuma datti da
Ta da fatan za a mana aikin gafara saboda yanayi na kutsen na'ura. A wani labarin kuma, shugaban karamar hukumar Fagge Ibrahim Muhammad Abdullahi ya kafa kwamiti na mutum 10 wanda aka ɗora wa alhakin magance matsalar da ta danganci tsaftace muhalli a faɗin karamar hukumar, musamman a yankin unguwar Sabon Gari. Da yake jawabi lokacin da yake kaddamar da kwamitin a ranar Litinin, shugaban karamar hukumar ta Fagge ya koka kan yadda ake fuskantar kalubalen muhalli waɗanda suka shafi zubar da shara ba bisa ka'ida ba da toshewar magudanar ruwa da kuma rashin bayar da kulawa ta dace a ɓangaren tsaftace muhalli a yankin. Shugaban, wanda ya danganta rashin tsaftar muhalli a yankunan da abin ya shafa da haddasa samun yaduwar zazzaɓin cizon sauro da kwalara, ya bayyana aikin kwamitin da ya hada da wayar da kan mazauna wuraren, daga bisani kuma hukunta waɗanda aka samu da laifin karya doka.
Karamar hukumar Fagge na tsabtace wuraren da kuma datti da ake samu, particularly a wannan lokacin na damuna. Kowa ya sani lokacin damuna lokaci ne da ake samun datti yawa. So based on that ne muka ga ya kamata ita ma karamar hukuma, sun yi complain da yawa, manyan Sabon Gari sun yi complain da yawa akan yadda damuna take idan ta zo, da kuma hanyar ruwa da ake da su da kuma lunguna da suke da su wanda za ka ga dattin da ya wuce, ana samun kwalara, ana samun zazzaɓin malaria da abubuwa da yawa. So sai karamar hukuma ta yi forming wannan kwamitin. One, I advising ɗinsu on what to do, then secondly kuma I imposing dokar cewa dole sai an bi wannan dokar dan unguwar ta zama clean, a samu sanitizing areas ɗin.
A cewarsa, wakilan kwamitin da suka hada da Aliyu Sani Abubakar a matsayin shugaba, sai Abdullahi Adama a matsayin sakatare, da kuma Honorable Shehi Olonisola da Chief Edmond Ewobubu da sauransu, a naɗa su ne kan matsayin a bisa cancantar da suka yi.
A dai ɓangaren na kiwon lafiya, gwamnatin jihar Kano ta ce kawo yanzu ba a sami wani rahoto na ɓullar sabuwar nau'in ƙwayar cutar samfurin Delta a jihar nan ba. Sannan kuma ta yi kira ga al'ummar jihar nan da su taka tsantsan, kasancewar ƙwayar cutar na yaɗuwa cikin sauri fiye da sauran nau'ikan ƙwayoyin annobar. Sakataren kwamitin karta kwana na yaƙi da annobar sarƙewar numfashi ta COVID-19 a jihar Kano, Dr. Idris Wada Bello, shine ya bayyana hakan yayin da yake zantawa da wakiliyarmu Omotola Owolabi. Ya ce a bisa binciken da aka gudanar ya gano cewa samfurin ƙwayar cutar na yaɗuwa ne cikin sauri a lokacin da ake cikin tsananin zafi. Bugu da ƙari, ya ce waɗanda suka fara karɓar rigakafin annobar corona samfurin AstraZeneca sun fi samun kariya ta musamman daga kamuwa da cutar fiye da waɗanda ba a yi musu rigakafin ba.
Ta wani ɓangaren kuma, babban lauyan gwamnatin tarayya ko ministan shari'a na ƙasa Abubakar Malami San ya yi maraba da samar da tawagar lauyoyi na musamman da ƙungiyar al'ummar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo suka yi domin su kasance masu sanya ido kan yadda za a gudanar da shari'ar da ake yi wa shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu. Sanarwar ta ce matakin ya yi daidai da koyarwar 'yancin sauran ƙararraki wanda ya samo asali daga sashi na 36 na kundin tsarin mulkin tarayyar ƙasar nan. A cewar sanarwar da mai magana da ministan shari'a na ƙasa Dr. Umar Jibrila Gwandu ya fitar, ya bayyana cewa ƙungiyar ta yi tunani mai kyau game da samar da tawagar lauyoyin. Ministan shari'ar, wanda ya kira ga matasa da su kasance masu bin doka sau da kafa tare da mayar da takobinsu cikin kube, ya kuma ja hankalinsu da sai ƙoƙari wajen ganin sun yi rijistar katin zaɓe domin ba da gudunmarsu ga ci gaban ƙasa. Ya ƙara da cewa matakin da ƙungiyar ta Ohanaeze ta ɗauka na bisa kan tsarin doka, wanda kuma zama wajibi a yaba mata.
A nan kuma, gwamna Babagana Zulum na jihar Borno ya yi watsi da wani rahoto da ke bayyana cewa mayaƙan da kayar baya na ƙungiyar ISWAP sun naɗa wani gwamna a wani yanki da ke jihar. A makon da ya gabata, bidiyon da ake zargin an naɗa wani gwamna ɗan ta'adda ya bazu a shafukan sada zumunta, inda ƙungiyar mayaƙan tada kayar bayan ta ce ta naɗa Abba Kaka a matsayin gwamnan wasu yankuna a jihar Borno. Sai dai kuma a ganawarsa da manema labarai na fadar shugaban ƙasa bayan wata ganawar sirri da suka yi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Litinin, gwamnan ya ce labarin ba na gaskiya ba ne. Ya jaddada cewa har yanzu shine mai wuƙa da nama a jihar, kuma gwamnatinsa ba ta yin wani bincike a kai.
Daga ɓangaren tsaro sai ko mu koma sha'anin siyasa a Najeriya, inda jam'iyyar PDP ta roƙi babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja da ta sauke gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle daga kan mukaminsa saboda sauya shekarar da ya zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. A ƙarar da wasu 'ya'yan jam'iyyar guda biyu a jihar Zamfara, Alhaji Sani Kaura Ahmad da Abubakar Muhammad, suka shigar, sun yi kirarin cewa Matawalle ya yi watsi da jam'iyyar da ya fito da ya zama gwamna a cikinta, wanda hakan ke alamta cewa ba shi da hurumin ci gaba da mulkin jihar Zamfara. Masu shigar da karar sun ce saboda hukuncin da kotun kola ta yanke a baya kan cewar jam'iyyar APC ba ta da wani ɗan takara zaɓen gwamna na shekarar 2019 da aka yi a jihar Zamfara sakamakon rashin gudanar da zaɓen fidda gwani, hakan ya nuna cewa haramun ne gwamnan ya ci gaba da riƙe matsayin gwamnan jihar ta Zamfara. Daga nan sun roƙi kotu da ta bayyana cewa dole ne Matawalle da Gusau su sauka daga kan matsayinsu kafin sauya shekarar, don ba hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC damar aiwatar da sabon zaɓe cikin watanni 3, domin ba wa jam'iyyar PDP damar saka waɗanda za su maye gurbin su.
Gwamnan jihar Sokoto kuma tsohon kakakin majalisar wakilai ta ƙasa Aminu Waziri Tambuwal ya goyi bayan kiraye-kirayen da ake yi na fitar da ƙuri'un zaɓe ta hanyar amfani da na'ura. A wata sanarwa da gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya sanya wa hannu ranar Litinin, ya jaddada buƙatar da ke akwai ga 'yan majalisar ƙasar nan da su tabbatar da cewa sun samar da wata sahihiyar dokar zaɓe da za ta ba da damar gudanar da zaɓe na gaskiya da adalci a ƙasar nan. Ya kuma nuna rashin amincewa da shirin da majalisar dokoki ta ƙasa ke yi na hana hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC damar fitar da sakamakon zaɓe kai tsaye ta hanyar amfani da na'ura.
To, an fuskanci tsayawar harkokin koyo da koyarwa caka jami'ar jihar Akwa Ibom da ke yankin Ikot Akpaden a cikin karamar hukumar Mkpat Enin na tsawon wasu awanni bayan da wata zanga-zangar lumana ta ɗalibai suka yi game da ƙarin kuɗin makaranta.
A kwanan nan ne dai jami'a ta sanar da ƙarin fiye da kashi 75 cikin 100 na kuɗin makaranta ga sabbin ɗalibai a sabon zangon karatu na shekarar 2020 zuwa 2021. Sabbin ɗalibai asalin jihar za su riƙa biyan naira 90,000 maimakon naira 53,000, yayin da waɗanda bayan asalin jihar ba za su riƙa biyan naira 120,000. Ɗaliban dai su riƙa ɗaga alluna da kuma kwalaye waɗanda ke nuna adawar su da ɗaukar wannan mataki.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kana mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Kazalika mai sauraro na da damar bayyana ra'ayin sa kan labaran da ake ji ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, farawa da nahiyar Afirka, inda shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya kira ga mutane da su kasance masu kwantar da tada tarzoma a ƙasar a matsayin wani martani ga mummunar tarzomar ta kunno kai cikin ƙasar sakamakon ɗaurin da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma. Akalla mutane guda shida ne suka rasa rayukansu, sannan kuma akalla guda 500 tun lokacin aka kama tun a lokacin da Zuma ya mika kansa ga 'yan sanda a makon da ya gabata. Kazalika an sace kayayyakin wasu shaguna da kuma cinna gine-gine wuta. An girke sojoji a lardin Gauteng da kuma lardin mai haifar Zuma ta KwaZulu Natal. An samu tsohon shugaban ƙasar Zuma da laifin raina kotu bayan da ya kasa halartar binciken cin hanci da rashawa da ake yi masa tun lokacin da yake shugaban ƙasar.
Ta wani ɓangaren kuma, sauran sassan duniya kenan, an kama mutane da dama a ƙasar Cuba bayan da wasu dubban mutane suka shiga babbar zanga-zangar adawa da tsarin kwaminisanci da gwamnatin ƙasar ke amfani da shi shekaru da dama. 'Yan Cuba sun fusata da durƙushe tattalin arziki da ƙarancin abinci da kuma magunguna da kuma ƙarin farashin kayayyaki, sai kuma nuna sakaci kan yadda gwamnati take yaƙi da corona. Shugaban Cuba ya yi kira ga magoya bayansa da su tunkari masu zanga-zangar gadan-gadan.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Karamin ministan albarkatun man fetur Chief Timipre Sylva ya bayyana cewa amincewa da kudirin dokar sarrafa albarkatun man fetur da shugaba Buhari zai yi zai kawo ƙarshen biyan tallafin man fetur a Najeriya. Sylva ya sanar da hakan ne yayin da yake gabatar da jawabinsa a wajen taron ƙungiyar ƙasashe masu arzikin fitar da mai ta duniya OPEC wanda ya gudana a birnin tarayya Abuja. Ya nanata cewa ya fi dacewa ga Najeriya da gwamnatin tarayya ta daina bayar da tallafi akan man fetur, yana mai jaddada cewar dokar da majalisar dokoki suka amince da ita ba ta yi tanadin biyan tallafin mai ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, tawagar 'yan wasan da Tigers sun ci gaba da shirye-shiryen tunkarar gasar Olympics da za a yi a Tokyo ta shekarar 2020, inda ta samu nasara kan ƙasar Argentina da ci 94 da 71 a wani wasa da suka buga a Las Vegas a ranar Litinin. Najeriya tana rukunin ba tare da Australia da Italiya da kuma ƙasar Jamus, kuma za su buga wasansu na farko ne a Roses a ranar 25 ga watan Yuli a filin Saitama Super Arena. Ga ci gaban wasu labaran na wasanni.
Hukumar ƙwallon kafa ta ƙasa NFF a jiya Litinin ta ƙaddamar da wata mujalla mai suna NFF News, wacce za ta dinga fita duk bayan watanni 3 na zangon kowace shekara, ɗauke da bayanan wasanni, aikace-aikace da kuma shirye-shiryen hukumar da sauran ƙungiyoyin ƙwallon kafa daban-daban da ke nan gida Najeriya. A hannu guda kuma, mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya buƙaci 'yan wasan guje-guje da tsalle-tsalle da za su wakilci ƙasa Najeriya a gasar Tokyo ta shekarar 2020 da su ga sun yi iya matuƙar ƙoƙarin su wajen fitar da Najeriya kunya, yayin da duk wani fata da buri na miliyoyin 'yan Najeriya ya ta'allaka a kansu. Osinbajo ya yi wannan kiran ne a jiya Litinin yayin gudanar da bikin tafiyar tawagar ta Najeriya da kuma miƙa ragamar jagorancin tawagar 'yan wasan ga kwamitin shirya wasan guje-guje da tsalle-tsallen ta nan gida Najeriya, kuma ya bayyana sabbin kayan wasan da aka tanadar wa 'yan wasan guje-guje da tsalle-tsallen. Daga ƙarshe, tauraron ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ɗan asalin ƙasar Argentina Lionel Messi, ya bayyana cewa ya sadaukar da kofin gasar Copa America wanda ƙungiyar ƙasar tasu ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ga danginsa da marigayi ubangidansa Diego Maradona, wanda har gobe shine abun koyinsa da kuma uwa uba ƙasarsa ta Argentina. A fagen cinikayya da musayar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid ta bayyana siyayyarta ta farko a wannan kakar wasannin, inda ta cefano ɗan wasan tsakiya Rodrigo de Paul da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Udinese. Ɗan wasan mai shekaru 27 a duniya ya rataba hannu akan kwantiragi na tsawon shekara 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atlético Madrid. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Tudun Wada da ke jihar Kano da Gusau da ke jihar Zamfara da kuma Mina da ke jihar Neja har ma da Gombe za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 30 zuwa 32, Yayin da a yankin kudu birnin Fatakwal da ke jihar Rivers da Enugu har ma da Oshogbo da ke jihar Osun za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 25 zuwa 28. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Cairo da ke ƙasar Masar zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 34, yayin da birnin Asmara da ke ƙasar Eritrea zai kasance cikin yanayin ruwan sama akan ma'aunin Celsius 20.
To mai sauro, gabaki ɗaya labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewa gwamnatin jihar Kano ta gabatar da wani kudirin dokar daƙile gurɓacewar muhalli a gaban zauren majalisar dokokin jihar Kano. Gwamnatin tarayya ta yi maraba da mataki na ƙungiyar al'ummar Ibo na samar da tawagar lauyoyi waɗanda za su sanya ido kan shari'ar Nnamdi Kanu. Jam'iyyar PDP ta garzaya gaban wata babbar kotun tarayya tana buƙatar a sauke gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle daga kan kujerarsa. Daga ƙetare kuwa, an jibge jami'an tsaro a manyan biranen ƙasar Afirka ta Kudu domin daƙile masu zanga-zangar ƙin jinin ɗaurin da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma.
Da walakin gora a miya. Da walakin gora a miya, kar maganar kenan a wannan rana Talata, daga ita sai Laraba. To madadin Kolawole Omoni wanda ya tace labaran nan kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulan muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
Domin labarai da ɗumi su. Arewa Radio.
Domin.